Ta ce ita ta zamanto ma'ajiyar sirrina. Imam Hassan alaihi salatu wassalam ya ce ita ta zamanto uwa ga 'yan uwanta kuma madogara. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ce Sayyida Zainab, Sayyida Zainab ita ce Zainab, ita ce Hussein. Na tambayi duwatsu na ce wace ce Zainab, suka ce da za a ɗora ɗigon masa'ib ɗinta a gare mu da mun zama yashi. Na tambayi imami wace ce Zainab, ya ce ba na shiga zuciyar da ba ɗigon ƙaunar. Wannan kaɗan daga cikin kafin a ba wa Saidi Abdullah auren Sayyida Zainab, sai da aka sharɗanta mashi cewa lokacin idan Imam Hussein alaihi salatu wasallam zai fita, to zai ba ta izinin ta fita. Mana wannan sharaɗi ne daga shuruɗ na auren Sayyida Zainab alaihi salatu wasallam. A nan za mu ɗauki wani darasi na iyaye, mu duba wa za mu ba wa 'ya'yanmu. Idan har muna so 'ya'yanmu, idan har kuna so mu 'ya'yanku mu gwagwarmaya, to akwai buƙatar ku duba da waye za ku haɗa mu rayuwa da su. Wane ne wanda zai iya sadaukar da iyalin shi a tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala? Kamar yadda Imam alaihi salatu wasalam ya nuna muku a al'amarin auren Sayyida Zainab, saboda manya da dama sun fito neman aurenta, amma me yasa ya zaɓi Sayyidi Abdullahi ya ba shi aurenta? Saboda ya ga cancantar shi, kuma ya tabbatar cewa shi ne zai iya riƙe wannan amanar, shi zai iya ƙara wa Sayyida Zainab alaihi salatu wasalam kuma. Yan gwagwarmaya, sawa'un uwa haka ma uba, wanda za a taru ne a haɗa hannu da hannu ya zama to an tarbiyyantar da yaro akan wannan nahaji kamar yadda Sayyida Zainab alaihi salatu wassalam ta. Wannan ke da a matsayin ta na uwa, a matsayin ta na ƴar uwa na Imam Hussein ma'asumi ne, amma idan muka duba al'amarin Karbala za mu ga cewa ya kasance duk wani damuwa ta yakan faɗa wa Sayyida Zainab alaihi salatu wassalam, hatta wasiyar shi da sauransu, komai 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 ta zama to ma'ajiyar sirri na Abu Abdullahi alaihi salatu wassalam. Wanda wannan za mu iya ɗaukar darasi daga a matsayin ki na 'yar uwa, ta yaya za ki zaburantar da ɗan uwanki, ta yaya za ki ƙara mishi ƙaimi da ƙumaci a lokacin da yake buƙatar wanda zai taimaka mishi ya ba shi shawara, ta zama to ke kika yi wannan aikin gurin tallafa mishi. A matsayin ta na muwaliya mabiyiya wacce ta sadaukar da komai da komai da komai jin daɗi nata, kowace mace a lokaci a gidanta takan kasance tamkar sarauniya wacce ita take ba da umarni a yi kaza, a bar kaza da sauransu. Ragamar gidan tana hannunta, ta haƙura duk wannan ta bar shi ta biyo shi har zuwa filin Karbala, wanda a ƙarshe ta zamanto an ɗauke ta a matsayin baiwa wacce babu wani abu da zai iya sa mutum ya mace ko in ce ma mutum gabaki ɗaya iya yin hakan har sai ya kai wani zarwa na inda ta samu wata gaba, to takan yi ƙoƙarin farkar da mutane ne su san me ake ciki, wanda hakan shi ya farfaɗo da addini, tunda Umayyawa sun zo sun murguɗa al'amura da dama, sun nuna ma cewa su ne Ahlul Baiti, sun tashwih ɗin sum'a ta Ahlul Baiti alaihi salatu wasallam, wanda Sayyida Zainab ita ta ceto addini daga rugujewa a wannan lokacin, tunda da ba ta yi abin da ta yi ba, da za a ci gaba da kallon Banu Umayya a matsayin su ne gwarazan addini. A'imma alaihi salatu wasallam kuma su ne waɗanda suka so su ba wa addini cikas, Banu Umayya ta ceci addini, ma'ana abin sai ya zama to ya zama bil'aks. Amma Sayyida Zainab alaihi salatu wasallam sai ta nuna mu wali cewa a wannan gaɓar ba za a yi shiru ba, ko da kuwa hakan yana nufin azaba, ko da hakan yana nufin mutuwa, wanda abin da ta yi a gaban Yazidu a al'amarin addini za a san Cewa ta fuskanci mutuwa ne da ma'anar mutuwa, wanda kuma haka ne zai iya kashe ta, amma kariya na Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewar addini zai cewa ba a lokacin za a karɓe ta da sauransu, ya zamanto an kare. Amma ita ma ta shiga wannan al'amari cike da yaƙinin cewa da za a buƙaci rayuwarta za ta ba da akan haka, tunda wacce ta ba da, ta bar duk wani farin cikinta da iyalinta da 'ya'yanta ta miƙa su a fi sabilillah, ba wani abu da ba za ta iya miƙa ba. Matsayin uwa za ta iya fahimta haka, haka ma uba zai iya fahimta haka ma dukkan mutum. Almuhim wannan shine, wannan yana ɗaya daga cikin durus wanda Sayyida Zainab alaiha salatu wassalam ta nuna mana. Sai kuma wata kalma da ta faɗa wacce a koda yaushe da aka yi maganar Sayyida Zainab sai an kawo kalma, saboda kalma ce wacce kafin ta mutum in dai ba ma'asumai ba alaihi salatu wassalam, faɗan irin wannan kalmar to sai dai a baki dai kawai. To amma ita ta faɗa kuma ta nuna a aikace cewa ma ra'aitu illa jamila. Tana so ta nuna mana cewa komai da komai, ma'anar komai da za a gani a hanyar Allah subhanahu wa ta'ala to mai kyau ne. Hakan yana nufin cutarwa, hakan yana nufin ganin faranyar jini, hakan yana nufin a matsayin shi na shugaban, wanda sau da dama takan kira shi da sayyidi wa maulai. Ko da sadaukarwa yana nufin kowa da komai, to wannan jamil ne, wannan abu mai kyau ne in dai a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan yana ɗaya daga cikin durus da Sayyida Zainab alaihi salatu wassalam. A cikin maudu'in mun ce Sayyida Zainab samfuri ga 'yan gwagwarmaya a yau. A yau, kamar yadda na faɗa, muna nufin zamanin da muke ciki a yau. Shin wane ne? Bari mu yi magana da lisanil hal na sahib al-asr wa zaman alaihi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Zai ce, ya maulati, ya Sayyida Zainab, ki kalli halin da mabiyana suke ciki, ki kalli irin ɓarnar da maƙiya suka mun. Sun kashe Sulaimani, sun kashe Haniye, sun kashe Muhandis, sun kashe, sun kashe, sun kashe, sun kashe, sun kashe Ƙa'id. Shin ki tambaya min, a cikinsu wane ne ya shirya bani ɗan shi ya zamanto mataimakina? Ko da hakan yana nufin daddatsa su kamar yadda aka yi wa Aunu da Muhammad. Shin a cikin mata wace ce ta shirya kare hijabi? Matashiya, kin shirya ki zamanto tamkar matan da suka sadaukar da ransu a filin Karbala? Kin shirya ki amsa wannan nida na sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Insha Allah za mu tsaya iya haka. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
أبنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. وعلى السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين. السلام عليك يا بنت سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أخت الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. Tawayenka da mahaliccinka da kuma rashin imaninka da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, littafin Allah da kuma sunnar da annabi ya zo da ita. Lallai ayyukanka ba za su kasance abin mamaki ba, don kuwa duk mutumin da kakanninsa suka ci hantar tsarkakun bayi, wanda naman sai gini da jinin shahidai, wanda suka yaƙi shugaban dukkan annabawa, Ba abun mamaki ba ne in ya wuce dukkan Larabawa wajen kafirci, aikata saƙo da kuma ƙiyayya da Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka tuna fa wannan munanan ayyukan da ka aikata sun samo asali ne daga kafirci da kuma ƙullin da ke cikin zuciyarka na kashe kakanni. Farkonmu da sa'ada da kuma gafara, kana na ƙarshenmu kuma da shahada da rama. Muna roƙon Allah ya cika musu da lada, ya kuma ƙara musu kyautatawa, ya kuma ƙara kyautata musu halifancin, don kuwa shi mai rama ne, kuma lallai Allah ya isar mana, kuma madalla da wannan makircin. Insha Allah. Nuna ta nuna Sayyida Zainab ta bayyana irin ainihin zaluncin da aka yi musu, sannan ne ta bayyana su wane ne, inda ta nuna cewa su ne zuri'ar Manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma su ne ahalin gidansa, tsokarsa, jininsa. Sannan kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sannan Sayyida Zainab, Sayyida Zahra ta nuna, ta kare martabarsu, domin kuwa ne duk da an kawo su a matsayin fursunoni. Amma Sayyida Zainab Kubra wannan ya mata bai ba ta rauni ba, ta nuna ta yi jarumta wajen nuna cewa su iyalan gidan Manzo sallallahu alaihi wa sallam ba sa rasa kaskanci, domin ta fito ta bayyana gaskiya, ta nuna cewa ta nuna ta tsaya gaban Yazidu, ta yi jarumta. Sannan kuma Sayyida Zainab ta nuna ainihin Yazidu yana da sai da Zainab salamu alaiha ta nuna cewa Imam Hussein bai fito ba ne domin ba a kashe shi ba domin wai ya yi tawaye ne. Ta nuna cewa a'a, an kashe shi ne, to an yi shahada ne domin kare addinin ilmi. Zan iya da Zainab salamullahi alaiha sai zan ɗan karanto su insha Allah. يا زينب الصبر يا سر المكارم، يا من تحملت أشقى المظالم. Ya Zainab abar haƙuri, sirrin ɗaukaka da karamci, ke ce wadda ta ɗauki mafi tsananin baƙin cikin zalunci, tana narke saboda zafin masifu da makoki. ماذا جرى يوم الطفوف عليك يا بنت الوفي وسيدة الأوالم؟ Menene ya same ki a ranar Karbala ya Zainab, ya 'yar wasiyin manzon Allah? Ya shugabar matan duniya, فقد الأحبة والإيال تتابعت. Masoya sun salwanta, iyalai kuma sun rabu ɗaya bayan ɗaya, kamar ambaliya mai gudana a hanyoyin baƙin ciki da makoki. ناديت لما قرصت محمد يا دار ويحك من عظيم الجرائم. Kin kira lokacin da jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shahidi. Ya zamani, kaitonka, saboda girman musibar, saboda girman laifukan da ka aikata. هذا الحسين بالدماء مكيفون.
Banu Hashim, lallai kin kasance alamar jajircewa da kyawawan ɗabi'u. Ma lana qalbuki fil qu'ud wa innama zuciyar da bi'izzati wa kamal. Zuciyarki ta yi rauni ba. Zuciyarki ta yi rauni a lokacin da manyan musibu. Zuciyarki ba ta yi rauni ba lokacin manya-manyan musibu ya kai daga kubra. Sai ya cikin ƙara tsayin, sai ma ƙara tsayin daka da kika yi da kyawawan ɗabi'unki. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا شفاعة زينب الكبرى سلام الله عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا شفاعة سيدة زينب الكبرى. السلام عليك يا أم المصائب. السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين. السلام عليك يا بنت سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أخت الحسن والحسين، سيدي شباب أهل الجنة. السلام عليك يا سيدة زينب الكبرى. فجزاك الله عن رسوله وعن أمير المؤمنين وعن فاطمة وعن الحسن والحسين أفضل ما جزى. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. لعن الله من ظلمك، ولعن الله من قتلك، ولعن الله من صنع وفرح بقتلك. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطائفين بسائر مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. اللهم صل على
Ƙarshen wannan musuluncin da Aba Abdullah alaihi salam da iyalan gidansa da Zainab, Sayyida Zainab salamullahi alaiha suka sadaukar da rayuwarsu da dukkanin abin da suka mallaka don ganin sun ceto sa, kuma ta rayu ta tsayu kyam har wanda ta iso zuwa gare mu. Za mu ga cewa muna da abin koyi kamar yadda aka nuna a jawaban da suka gabata na tsayawa kyam a tafarkin gaskiya da tsayawa gaban azzalumai da nuna musu cewa ko da ko za a rasa komai ne, ba ma rai ba, za a ba shi wannan addinin kariya wanda shi ne ke ba azzalumai tsoro a kowane zamani. Kuma a wannan zamanin mu muna da samfur wanda suka tsaya tsayin daka, wanda suka nuna ma azzaluman duniya cewa ko me suke tunƙaho da shi, wannan musulunci ya fi. Sayyida Zainab ta koyar da mu. Sannan kuma a gwagwarmayance na Sayyida Zainab ta nuna mana cewa shiru ba ta amfanar da komai. Shiru a matakin da ake na hujumi na azzalumi baya ƙara komai sai zalunci ɗin. Matsawar kana so ka kawo ƙarshen zalunci, fi ma labudda ya zama sautin ka ya ɗaga. Ko me za a yi maka, ka ambata abin da ake muku, kuma ka isar da saƙon abin da kai kake nufi da manufarka. Ga al'umman da ba su san me ake maka ba, shi kuma azzalimin da shi ke ƙoƙarin cewa dole sai ka yi shiru ɗin.